Ina masu cewa Arewa ina mafita? To ga mafitar Arewa. Damar ita aka san mu, kuma ita ya kamata mu koma, lokaci bai ƙure ba.
Kuna can kuna rigimar siyasa. Ko kun san cewa yanzu siyasar tattalin arziki ake da siyasar noma? Misali, a Najeriya da jihohin Arewa sun dogara da cewa ko da an raba ƙasa, to fa jihohin kudu irin su Legas, Edo, Osun, Imo da makamantansu dole ne su yi mu'amala da jihohin Arewa. Saboda me? Saboda kawai su suke kai musu tumatir, albasa, tattasai da sauran kayan miya da kuma nama. Shin ko kun san cewa musamman gwamnatin jihar Legas sun riga sun tsara yadda za su raba kansu da Arewa ta hanyar dukkanin ɓangarorin da da kuke ganin cewa su ne abokanan tunƙaho ko kuma alfaharinku? Irin wannan tsari na vertical farming ko kuma smart agriculture ko kuma home gardening yanzu shi ne tsarin da gwamnatocin kudancin ƙasar nan suka ɗauka suke yin shi a cikin gidaje da kuma gidajen gona. Saboda me? Baya buƙatar wani ƙasa ko faɗin guri ko kuma wata makekiyar gona. Da 'yar ƙasarka kaɗan, ko da baka da ita, za ka iya tsara ta ko ka samar da ita ta yadda za ka yi nomanka. Yanzu haka gwamnatocinsu suna ta empowerment maza da mata na kuɗaɗe masu yawa, miliyoyin naira, domin dai su dogara da kansu su kuma samar da kayan miyan da kamfanoni za su rinƙa processing da packaging, suna gyarawa, kuma ana turo muku da shi ku saya, maimakon da da za a ɗauki kayan gwari a kai irin waɗancan jihohi. To yanzu daga nan zuwa shekara 30 da suke da wannan planning ɗin, idan aka raba ƙasa, da me za ka yi taƙama? Ba fata muke ba, amma yanzu siyasar sun ƙwace maka, noman sun ƙwace maka, kiwon sun ƙwace maka, kamfanonuwan jima da fata. Kuna ji kuna gani gwamnatin Lagos ta samar da kamfanin da ke samar da fata, ko in ce ke samar musu da kuɗaɗe ta hanyar sarrafa fata, naira dala miliyan 250 a shekara, wanda wani masani ya ce ya fi kuɗin da jihar Kano ke samu a shekarar, iya kamfani ɗaya. Ma'aikata 10,000 na dindindin, 'yan pay per service da 'yan casual mutum 150,000, 160,000 zuwa sama. A Kano ko a Jigawa ko a Kaduna ko a Bauchi ko a Maiduguri aka ɗebi mutum 160,000 aiki, matasa, ya kake gani? Amma kun shirya bawa shugabanninku na siyasa shawara irin wannan? Ko kuma kawai dai abu yarima a sha kiɗa? Sai wane, sai wane, sai wane. Ina makomarka, ina makomar al'ummarka, ina makomar shi kansa ɗan siyasar a gobe? Kamar yadda ake ta mana gori cewa jihohinmu sun zama cima zaune. Ya kamata dai mu farka daga 'yan kasuwa masu zaman kansu da kuma gwamnatocin su yi abin da ya dace wajen bunƙasa harkokin noma, domin kamar yadda na faɗa, siyasar noma ake a duniya baki ɗaya, ba wai siyasa ta ra'ayin jam'iyya ba. Masana suna cewa duk ƙasa ko kuma duk al'ummar da bata iya ciyar da kanta ba, to ba ta da ikon sarrafa kanta da kanta. Kenan ba mu da ikon sarrafa kanmu da kanmu yanzu da kuma zuwa gaba idan ba mu tashi mun farka ba. Irin wannan tsari na noma na gida ko smart agriculture ko home garden ko vertical farming ko ma dai wanne ake kiran shi. Irin wannan tsari na noman gida, akwai kamfanoni da dama da suka shirya domin koyar da shi a matakai daban-daban, ma'ana ƙanana, matsakaita da kuma manya masu son gidajen gona. Akwai shahararren kamfanin nan na Moonlight Nigeria da ke ƙoƙarin canza tunanin mutane da kuma canza hanyoyin samun kuɗaɗe domin ya tafi daidai da ƙarni na 21. A shirye suke domin samar muku da shawarwari akan yadda za ku gudanar da noman gida ku kuma samu gagarumar riba. Don haka ku bibiye mu a wannan tasha da kuma lambar wayar da za mu sa a ƙasa domin neman shawarwari ko kuma neman a zo a haɗa muku irin waɗannan home gardening a gidajen gona ko kuma gidajen ku. Na bar ku.
To arziki dai gashi sai ka ture shi. Ina masu cewa Arewa ina mafita? To ga mafitar Arewa. Damar ita aka san mu, kuma ita ya kamata mu koma, lokaci bai ƙure ba.
To masu kallo, wannan ya ishe ku haka. Wannan dama kawai ɗan tagomashi ne.